والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أنصتوا رحمكم الله.
وتفتح خيبر على يدي علي في غد يومه.
Ana bayani a babin gaibin manzon Allah. Alƙali ya buɗe wannan babi da kawo hadisin da yake a cikin Bukhari da Muslim na hadisin Sayyidina Huzaifah ibn al-Yamani, Allah ya kare da gare shi, wanda ya ba mu labari a jiya cewa manzon Allah ya ba da labarin abinda zai wakana a zamaninsa zuwa tashin alkiyama. Ba abinda manzon Allah ya rage. Wani daga cikin sahabbai yake cewa manzon Allah sallama bai bar duniya ba sai da in tsuntsu ya tashi sama ya karkada fuka-fiki, annabi yana gaya mana me tsuntsun yake nufi. To yau alƙali zai ci gaba da mana bayani a babun gaibiya. Ya ce yana daga abin da manzon Allah ya ba da labari da shi na gaibu. Ya faɗa cewa watubtau khaybara
على يدي علي
ala yadi aliyin fi gadi yaumihi. Ya ce goban nan, in ji annabi, gobe ko yinin gobe za a buɗe ƙasar Khaibaru, kuma wanda zai buɗe Aliyu bin Abi Talib. Aliyu baya gurin, bai halarci yaƙin ba, kuma goben ba ta yi ba, amma annabi yana ba da labari da ita. Wannan ita ce gaibu. Yana daga abin da Allah ya sanar da manzan Allah. Abin bai faru ba, ranar ba ta zo ba, lokacin bai zo ba, annabi ya ba da labarinsa. To gaibu kenan. Ya ce goben nan, yinin gobe za a buɗe ƙasar Khaibar. Ita ƙasar Khaibar wato ƙasa ce ko yanki ne da yake a Madina. Kuma asalin garin, wato wanda ya kafa shi ɗaya ne daga cikin Samudawa wanda ake kira da suna Khaibar, shine ya kafa garin, yasa ake kiran garin da sunansa Khaibar. Su kuma abin da yasa annabi ya yaƙe su, wato bayan an gama gazwatul Ahzab, sai ya zamana suna zuwa wajen Banu Quraiza suna cuna su cewa yanzu dan me za ku bari annabi ya zo ya yi kaza ya yi kaza a cikin garinku da aka same ku da iyayenku, a zo a fi ku. Suka dinga cuna su da irin waɗannan kalmomin. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi ya ji labari, wanda wannan shine ba'is dalilin da annabi ya ce a je a yaƙi Khaibaru. Kuma wannan gazuwar manzo Allah sallama sai ya fita da kansa, ya fita wannan yaƙin ba aike ba. Kuma da zai fita sai da ya sa Sayyidina Abubakar shine mai riƙe wannan tutar a lokacin. Su kuma Yahudawan Khaibaru da jama'ar da suka tara a ƙarƙashin su, sai suka sa wani ana ce masa Mirhabu bin Abi Zainaba, shine zai jagoranci wannan yaƙin a cikin Yahudawa. Shi kuma manzo Allah yana cikin ayarin, amma ya ba Sayyidina Ali ragamar jagoranci a cikin yaƙin. To a wannan yaƙin an yi abubuwa da yawa wanda tarihin musulunci ba zai bar su ba. Yana daga cikin wannan gaibin ta manzon Allah, domin sai da aka kwana kusan 10 ana wannan yaƙin, amma fa ba a buɗe garin Khaibaru ba. Kwana 10 tuta na hannun Abubakar, kwana 10 amma ba a buɗe garin Khaibaru ba, kuma gashi ana tare da annabi. To sai da manzo sallama ya faɗi wannan mu'jizar, aka da ana hutawa, sai ya ce gobe, yinin gobe da izinin Allah za mu buɗe garin Khaibaru. Kuma in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce a hadisin da Bukhari ya rawaita, domin wannan hadisin na gaibin annabi yana cikin Bukhari. Bukhari ya kawo shi a Kitabul Magazi, kuma shine hadisi mai lamba 4209. Manzo Allah sallama yana cewa la'uqiyanna rayata gadan rajulan, ko la'uqiyanna rayatu gadan rajulan yuhibbuhu Allah wa rasuluhu wa yuftahu ala yadihi. A wannan hadisin manzo sallama yace gobe zan ba da wannan, zan ba da tuta a hannun wani gwazzo Gwarzo wanda Allah da annabi suna son sa, kuma shi zai buɗe wannan garin. A wannan ruwaya kenan, wadda ita ce ruwayar Muhammad bin Maslama. Amma a hadisin gaba mai lamba 4210, wanda shi kuma Qutaybah bin Sa'id ya rawaita, annabi cewa yayi la u'diyanna hazihi rayata, sai da ya ce hazihi, ya nuna ma tutar a wannan ruwayar, sai ya ce rajulan, ya ce gadan yuhibbuhu Allah wa rasuluhu wa yuhibbu Allah wa rasuluhu. Kaji bambancin ƙarin ruwayar. Buhari sai ƙara kawowa a wannan ruwayar cewa gobe in ji manzo Allah zan ba da wannan tutar gobe ga wani mutum da zai buɗe wannan garin wanda Allah da annabi suna son sa, shi ma kuma yana son Allah da annabi. Sai dina Umar ya ce ban taɓa sha'awar shugabanci ba sai a wannan ranar. Kwana sahabbai suka yi a wannan dandalin ana fata waye annabi zai bashi wannan tutar. Kowa fata yake a ce shi ne, su a nan suke gasar neman matsayinsu, wanda an masa shaida Allah da annabi suna son sa, ba wanda zai samu wani mata'i na duniya ba. Allah da annabi suna son sa, an masa shaida, shi ma kuma yana son Allah, yana son manzon Allah. Sai da Umar ya ce ban taɓa kwaɗayin shugabanci ba in ba a ranar Khaibaru ba. Ni shugabanci gudunsa nake, amma sai a wannan ranar na ji ina sha'awar a ce ni an bani wannan shugabancin. Tana fa hannun Abubakar, amma manzo Allah ya ce zan ba wanda gobe zai buɗe. Gari ya waye, sahabbai aka yi dafifi, kowa ya zo yana so annabi ya ce wane ungo, sai ce aina Ali ibn Abi Talib. To ina Ali dan Abi Talib? Sai suka ce yashtaki ainai ya Rasulullahi, ai Ali ba a to da shi ba, yana Madina idansa yana ciwo, yana Madina idansa ya ciwo. Manzo Allah ya aika ya ce aje a to da Ali da jagora, da dan jagora aka to da Sayyidina Ali filin yaƙin. Kuma shi annabi ya ce zai buɗe garin, gashi kuma baya gani da idanunsa, yana cizara. Ga mu'jiza, ga karama, ga duk abin da Allah zai bayar ya haɗa ta a nan gurin. Ba a gani, ba a da lafiya, ba a zo ba, amma ana ba da labarinka. Wani aiki sai manzan Allah. Sayyidina Ali ya zo, manzo sallama ya ce a Aliyu zan baka wannan tutar ka yaƙe su. Sayyidina Ali sai ce ya Rasulullahi ai ka ga a halin da nake ciki. Manzo Allah ce ina idan. Sai ya ɗauki a ɗaya birriƙe wannan tsatsarkan yayin na bakinsa ya tofa a fuskar Aliyu. Kawai shi kenan aka tafi da makanta ko ciwon idan. Take aka yi tofin, shi kenan idan ya dawo garas. Yana buɗewa idan, sai na Ali ya karɓi wannan tuta, sai ya hau doki yake cewa ya Rasulullahi alama za uqatiluhum uqatiluhum hatta yakunu misli. Ya Rasulullahi a zan yaƙe su ne, in yaƙe su har sai sun zama irina. Haka manzo, haka ya ce da manzo Allah. Zuciyar ta tafi. Manzo Allah ya ce a'a, ga yadda nake so ka yaƙe su, ga tsarin da nake so.
Na'am.
Da sayyidina Akwa'u aka tafi da Sayyidina Ali za a je wannan ƙofar. Akwa'u shi kaɗai cikin sahabbai ya samu dama ya buɗe ƙofar da aka shiga cikin Khaibaru bisa fa jagorancin Sayyidina Ali. To shi ko mai Rahabu yana sama ƙofar, da ya ga Akawa'u, Sayyidina Akawa'u yana buɗe wannan ƙofar, akwai dutsen niƙa a hannunsa, sai ya sako masa shi aka. Annan shi kuma ya shahada, yana buɗe ƙofar yana shahada. To Sayyidina Ali da ya aka ɓalle ƙofar ya shige ciki, wato da ya Sayyidina Ali ya zo da ya riƙe ƙyauren ya girgiza sai ya watsar da shi, sai ce sahabbai su shigo. Da aka gama yaƙin aka zo ana so a janye ƙyauren, baddo 40 ne suka ja wannan ƙyauren daga gurin da Sayyidina Ali ya ɗauka ya watsar. Kuwa nubawiyya aka sa masa.
Na'am.
Aliyu dan Abi Talib. To a wannan yaƙin annabi yake faɗar gobe goben nan za a buɗe garin Khaibaru, kuma zan danka tutar a hannun wanda shi zai buɗe, kuma yana son Allah yana son annabi, Allah da annabi suna son sa. Yadda annabi ya faɗa haka abin ya wakana.
Wannan Buhari ne ya rawaici wannan hadisin. Yana magana akan gaibin annabi. Abin bai faru ba kuma manzo Allah ya ba da labari kuma ya faru yadda annabin ya faɗa. To a wannan yaƙin an ga abubuwa da yawa, domin a wannan yaƙin ne aka kashe musulmai ko sahabban annabi mutum 13. Mutum 13. Su kuma kafirai sai da aka kashe akalla mutum 93. Mutum 20, mutum 20 daga sahabban manzo Allah aka kashe, amma su sai da aka kashe mutum 93 a cikin waɗannan kafiran. Sannan ko gashi an buɗe garin Khaibar ɗin. Sannan a nan ne annabi ya haramta cin naman jaki. A wannan yaƙin ne an zo ana dafa naman jakuna a cikin tuluna, ana dafawa ana dafa, manzo Allah sallama yake, aka zo aka ga manzo Allah cewa jakuna za su ƙare. Sai manzo Allah ya fito yake faɗa, inna Allah wa rasulahu yanhayanikum an akalil luhumul humurul ahliyati. A wannan yaƙin na Khaibaru ne annabi ya ce a je a faffasa tukwana, aka faffasa tukwanan da ake dafa naman jaki aka haramta. Ko da yake wasu suka ce a nan ne ma annabi ya halatta ba laifi a iya cin naman doki idan da lalura. Ina fata an gane. Sannan a nan ne manzo Allah sallama ya auri sayyidatina Safiya, Safiya bintu Huyay, matar manzon Allah, wadda wasu suka fada cikin musiba a dalilin wannan hadisin na Khaibaru. To a nan ne manzon Allah ya aure ta, domin ita an kama ta a cikin bayi, wanda bayan an kama ta kuma ta fada a cikin rabon annabi. Manzo Allah sallama ya aure ta da zamma sadakinta fansar kanta. Fansar da za a mata shine sadakinta. Manzo Allah ya aure ta kuma ya tare da ita har wajen kwana 3. Duk akan a hanyar Khaibaru a nan manzo Allah ya bina'i da sayyidatina Safiya. Ana aka kama ta a wajen yaƙi kuma manzo Allah ya yanta ta, manzo Allah ya aure ta duk a cikin wannan dagan ne ta Khaibaru, wanda shaƙin Khaibaru kusan a shekara ta 6, ƙarshen shekara ta 6 ko shekara ta 7 daga hijirar annabi aka yi wannan yaƙi na Khaibar. Wasu suna cewa a watan Shawwal, amma dai kamar Imamu Malik da Imamu Shafi'i sun tafi da wasu malaman tarihi cewa an yi yaƙin Khaibaru a farkon Muharram, farkon Muharram a shekara ta 7, a shekara ta 7. To wannan yaƙin ko wannan ƙariyar, duk abin da ya faru a Khaibaru ya faru ne a wannan misdaƙin hadisin nan na manzon Allah, wanda Imam Bukhari ya rawaita, Imam Muslim duk sun rawaici wannan hadisin. Manzon Allah yake faɗa, inna iza nazalna bi sahati qaumin fasa'a bi sabahul munzirin. Sai manzon Allah sallallahu alaihi ya shiga garin Khaibaru yana kabbara, sahabbai suna kabbara, aka shiga garin Khaibar. Aka samu dukiya mai yawa da ganima mai yawa, aka kashe musu akalla mutum 93. To wannan abin da manzo Allah ya faɗa gaibu ce, kuma gashi manzo Allah ya ba da labari da ita. Allah ba mu albarka annabi.
وما يفتح الله على أمته من الدنيا.
Yana daga gaibin annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya ba da labari a cikinta, shine hadisin da Imamu Muslim shi kuma ya rawaita a kitabun zikiri da kitabun zakati. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa nan gaba kaɗan sahabbai za a yi buɗi ga wannan al'ummar tun a duniya. In ji manzon Allah. Wannan wahalar da kuke ciki, to mutum yana rayuwa daga shi sai ƙyallen bantai da bargo da yake jikinsa. In zai fito sallah sai dai ba matarsa tsirara. In ya gama sallar ya koma sai ya bata mayafin ta ɗaura, ita ma ta yi sallar. Haka ita ce rayuwar sahabban annabi. Mutum yana yin wata ya kwana da kwanaki bai iya ci ba. Nana Aisha da kanta ke faɗa, wallahi jinjirin wata 3 yana fitowa an gan shi a tsakar gidan nan namu, babu man kaɗe da za a kunna fitila a ci abinci a gidan annabi, sai dai dabino da ruwa. In ji Nana Aisha, fitila, man fitila da za a kunna babu a gidan annabta, saboda wahalar rayuwa da kunci da ake cikinta. Ta ce in muna wani abu alluran mu ta faɗi sai mu aika mu ce annabi ya zo cikin gida. In annabi ya shigo, hasken goshin annabi sai ya haska mana ƙasa, sai mu ɗauki alluran mu. Sahibul wajhil jamili, in ji na Aisha. To ana zama wata 3 ba a ɗora girki a gidansa ba. Sahabbansa kuwa suna iya cin dabino, mutum ya kwana ya ci dabino kurum, Da ruwa ya kwana. Kai wani lokacin tsotsar dabino ake kuma za a tafi yaƙi. Ba dabino ba, ƙwallon dabino wani lokacin sahabbai suke tsotsa a tsakaninsu, wai dan ruwan bakin ka ya dawo. Shine sai a sa dabino a baki, sai ka tsotsa ka tsotsa ka tsotsa, miyan ya taru ya taru, ka haɗiye ka taru ka haɗiye, sai ka cire ka ba ɗan uwanka, shi ma ya tsotsa ya tsotsa, jinin bakinsa ya dawo, miyan ya dawo, ya tsotsa ya haɗiye, ya cire ba ɗan uwansa. In duk kuka gama, kowa ya tsotsi miyan bakin, miyan ya dawo, sai a kulle a zare ko a samu leda ko wani yanki, sai a kulle wannan ƙwallon dabina. Shine fa abincin sahabbai. Manzo Allah yake gaya musu zamani zai zo, za a yi buɗi a cikin al'ummar nan tawa, wallahi duniya za ta yi shara-shara, za a wadata a duniya. Sahabbai suke ganin to a yaushe, a wannan rayuwar a yaushe? To ko sai gashi tun zamanin su Sayyidina Umar, yadda muka ba da labari kissar ƙasar Sham ko irin nasarar da aka samu da alkhairun da aka samu da ribobin da aka samu, sai gashi musulmai sun fara mallakar kadarori, sun fara mallakar gurare, har sun fara mallakar gonaki a wajiyan Madina. Da abin da zaka ci a gagare ka, yanzu ka mallaki gona, ai sai noma da abinci kurin. To sai ba zamanin Sayyidina Umar dan Abdul Aziz, kusan shekara ta 40, a nan ne fa daula ta buɗe wa musulmi. A nan ne daula ta buɗe wa musulmi. Domin zamanin Halifa Adali wanda ake ce masa Khamisul Khulafa'i, Umar bin Abdul Aziz, sai mutum ya fidda zakka yayi iya shela sai rasa wanda zai karɓa. Sai ya fitar da zakka yana shela wa ya cancanta ya karɓa, ya rasa wanda zai ba zakkarsa, saboda an wadata, alheri ya samu daular musulmai. Zamanin Umar dan Abdulaziz, yadda annabi ya faɗa, buɗi zai zo wa al'umma ta, duniya za ta sauƙaƙa gare su. Sai ku gashi yadda annabin ya faɗa haka ya faru. Domin zamanin Umar dan Abdulaziz sai da ya zamanto an yi doka, baka isa ka sai abinci ka ajiye a cikin gidanka a kasuwa ba, ka je kasuwa ka siyo abinci ka kawo gidanka baka isa ba. Sai dai ka je baitul mali ka ce abincin gidanka ya ƙare, a yau supply ɗinsa a kama gida. Amma ba dai kai ka je ka siya a kanka da kanka ka so abincin gidanka ba. Idan ƴarka ta isa aure, sai dai ka je ka sanar a sai mata kayan ɗaki, a yi mata gara, a yi mata komai a dukiyar musulmai ba tare da ka kashe komai ba. Idan saurayi ya isa aure, sanarwa zai kawai a ɗaura masa aure, a yi masa komai. Ina ma yanzu ne komi kai, hatta tsuntsaye Umar bin Abdulaziz haƙa musu rijiya yake, tafiyar kilomita ko masafa ɗaya sai ya haƙa rijiya a yi mata a injin ban ruwa da zai dinga fito da ruwa yana ajiyewa, ko a ajiye mai ɗebo ruwa yana ajiyewa saboda tsuntsayen daji. Sai a ɗauki buhun abinci a je a zazzage kamar akan dala ko akan goron dutse saboda tsuntsayen da suke shawagi. Wa yuftahu ala ummatihi, ya ce buɗi zai zo wa al'ummata, duk wannan kuncin da kuke gani za ku daina shi. Sai ko yadda annabin ya faɗa, sai gashi abin ya wakana kamar yadda annabi ya faɗa. Wannan ba gaibu bace ba, bai faru ba, annabi ya ce zai faru, kuma gashi al'ummar musulmi sun yanaka cikin wannan arzikin.
ويؤتون من زهرتها.
Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce za a ba ku daga ƙawace-ƙawace da adon duniya. Da kuna kwana ba ku ci ba, yanzu ku Allah zai ba ku ƙawata a cikin duniya. Yalwar arziki za ta sa ku dinga yin alfahari da ƙawace-ƙawacen duniya. Kaddai yanzu ma zamaninmu ya zo ka ji labari. In kai kaya sai ka yi too much, ko ba haka ake ba? Takalmin da rigar duk iri ɗaya ne, kuma sai an ɗauko hula da ta yi macin sai a ɗora a juna. To annabi ya ba da labari za a yi haka. Ƙawace-ƙawacen duniyar zai zo muku. Mutum ko gida kai mota ma in zai hau sai ya duba wadda ta dace da me da kayan da za a saka, sai a nemi mota irin wannan. Sai a yi mota 1 2 3 10 duk a yi su sunanka ne kai kaɗai a jiki, kowace da irinta da kalarta, don ta yi macin da kayan da za ka sa. Annabi ya ba da labari za a zo wa duniya irin wannan ƙarin. Ana ta gasa, Ta ginin gida, in wannan yayi sai ya ga wane wannan, in wannan yayi sai a ga wane wannan, in wannan yayi haka gasan mata, haka ga abubuwa da yawa. Manzo Allah ce to duniyar za ta buɗe wa al'umma ta zamanto haka. Wanda ko a da ina ma ka mallaki jaki, yaƙi aka fita da doki guda biyu da annabi, da mutum 300 ba wanda ya mallaki doki a cikinsu. Mutum 300 ba wanda ya mallaki doki a cikinsu sai guda biyu. Badar ko ba haka aka fita ba? Amma yau ka duba ka ga yadda al'ummar musulmi take. In aka tsaya a masallaci ko yanzu nan ka kalla sai ka rasa babura guda nawa zaka ƙirga ko mota guda nawa zaka ƙirga. Arziki ko a nan mu ma in ka auna shekara 40 baya, wallahi na san sanda ake hayar riga a sa a jiki. Shekara 40 baya ma kawai hayar riga mutum zai yi angwanci ko za a yi taro a gidansa, ya je kasuwar Kurmi ya hayo rigar, bayi da ikon siyanta. Kuma duk ɗan shekara 40 zuwa sama ya san zai wahala ya yini bai ga mutum da riga da ɗinki faci a jikin rigarsa ba, maho. Yanzu kwa za ka wuni kana yawo baka ga mai maho a jikin rigarsa ba. An san maho, ɗinki irin da ake yi ɗin nan, kana da farar riga sai a kawo baƙin kyalle ko kore sai a yi faci da ita a jiki. Wai farin kyallen irinsa ma ya gagara irin na rigar na alawanyanka, sai dai a nemo baki sai a yi ma maho a jikinta. Shekara 40 zuwa 50 haka yake. Yanzu fa za mu zo, manzo Allah sallama ya ce in mutum ya sama an jima ma cirewa zai canja wata. Sai da annabi ya ba da labari. To annabi ya ce duniyar za ta ƙawata a gurinku. Mutum in zai sai kaya sai ya duba da takalminta da rawanin da hular da waye komai, sai ya haɗa too much. Wani ma haɗa ɗan carbin zaga yana ɗan kaɗawa, wai carbin ma irin kayan ne. Subhanallah. To annabi ne ya ba da labari hakan zai faru, kuma mu shaida ne, mun gasgata annabi a ciki. Muslim ne ya kawo, kuma mu shaida ne, dan yanzu muna ganin abin ra'ayil aini.
وقسمتهم كنوز كسرى.
Annabi sallama ya ba da labari ya ce za a ro a raba dukiyar da take Kisra da Kaisaru, kamar yanzu a ce musulmi za su mallaki ƙasar Amerika da Ingila. Duk dukiya dalolin da suke Amerika da technology da yake Amerika za a kore su, ya zamanto musulmi suke tasarrufi da wannan abun. Ai ko yanzu aka faɗa sai ka ji hankalinka ya me, to yaushe zai yi haka kai a wajenka? Manzo Allah ya ce za ku mallaki Kisra da Kaisaru, kuma dukiyarsu wallahi sai an ciyar da ita wajen ɗaukaka addinin Allah. Haka ko aka yi. Da ya kalli Suraqatu ya ce kaifa bika idza lubista suwarai Kisra. Manzo Allah da ya kalli Suraqatu sanda ya biyo shi zai yi hijira, ya ce ya za kai sanda aka ɗauki kambun Kisra na mulkin aka ɗora ma a kanka, ya za kai? Suraqatu ya ce ni kamar kai a ce za a kai ka White House na America, za ka zauna akan kujerar shugaban ƙasar America, ka juya duniya yadda ka ga dama, kana nan wannan ƙauyen naka, ya za ka yi tunanin abu? Sai maza Allah ce to za a yi maka haka Suraqatu. Kuma abin har annabi ya bar duniya abin bai faru ba, har san da sayyidina Abubakar ya bar duniya abin bai faru ba, sai a khilafa sayyidina Umaru aka je aka kai yaƙi ƙasar Kisra da Kaisaru, aka karya Kisra, aka ɓalla katangar, aka shiga, sannan aka je fada sarkin aka kashe shi, aka ɗauko kambun yana ƙyalli. Sai da Umar ya riƙe ce ina Suraqatu bin Malikin? Annabi ne ya faɗa, ana ya korarsa suka yi ya garin, amma yake faɗar abin da zai faru shekara 40. Ina wane ya za a yi da aka sa maka? Ice ni ya ce ko zai faru. Sai na Umar ko ya danna masa a kansa, ya ce alhamdulillahi allazi arani ma wa'adahu rasulullahi. Na gode wa ubangijin da ya raya ni ya nuna min alƙawarin annabi ya tabbata. Gaibu ce annabi ya ba da labari kuma abin ya wakana. To manzo Allah ce za a fitar da dukiyar Kisra da Kaisaru a cire ita a cikin addinin Allah. Za a kota ana gine-ginen masallatai, ana ciyar da dawakai, ana ciyar da miskinai, ana yada addinin Allah da ita. Annabi ne ya faɗa kuma abin haka ya tabbata, in ji Imamu Muslim. Muslim ne ya rawaito wannan hadisin. Ya ce annabi ya ce za a yi hakan kuma gashin an yi. Wannan gaibu ce annabi yake ba mu labari akai.
Wato a waƙi'atu Jamal da waƙi'atu Siffin, sai da manzo Allah ya ba da labarinta. Wannan fitintumun da za su taso a cikin al'umman manzon Allah tun zamanin sahabbai ila yawmin qiyamati, sai da Rasulullahi ya ba da labarinta. Da irin wato saɓani da za a yi ta samu tsakanin al'umma, waɗannan suna kaza, waɗannan suna kaza, waɗannan su ce kaza, waɗannan su ce kaza, sai da manzo Allah ya fito fili ya faɗa wa al'umma ma farratna fil kitabi min shay'in, bai rage mana komai ba, sai da ya ba da labari, sai da ya ba da labari. Yanzu wata rana Sayyidina Umar yake cewa da Sayyidina Huzaifatu, wa yake da labarin fitintunin da annabi ya faɗa cewa za su afku? Ka duba Buhari, ka duba Muslim, littafi suka yi a cikin littafin su Kitabul Fitan, bayani akan fitan da manzo Allah ya faɗa za su faru a cikin al'umma. Gaibu ce annabi yake ba da labarin abu kaza zai wakana, abu kaza zai zo, za a yi kaza, za a yi kaza, annabi yake ba da labari. Buhari, Muslim duk suke rawaita. Kuma wannan ba gaibu ce annabi yake faɗa? Ai bai faru ba, ko babu wanda ya san haka, ba ma a raye sanda abin zai faru, amma yana ba da labari. Sai na Huzaifa ce da sai na Umaru, ya ce ai kai Umar babu ruwanka da wannan fitinar, domin Annabi sallama ya faɗa mana cewa tsakanin Umar da wannan fitinar ƙyaure ne, tsakaninka da fitinar ƙyaure ne kawai. Sai na Umar ya ce a to ƙyauren buɗe shi za a yi ko karya shi za a yi? Sai Huzaifa ya ce a'a, annabi ya ce karya shi za a yi. Sai na Umar ya ce to kaga tunda aka karya shi ba zai taɓa yiwuwa a kulle shi ba. Wani sahabi yana gefe sai ce wai wannan zarwancen da kuke kai da Umaru, Umaru ya fahimta ko kuwa? Don mu ba mu gane zancen ba. Sai ce ai shi da muke magana ya gane abin da nake nufi. Sai na Umar sai ce ai yana nufin ni ne ƙyauren fitinar al'umma annabi, ni na tokarewa al'umma annabi wannan fitinar, ina na raye ba wanda ya isa ya motsa, in ji Umaru. Ya ce amma ni ma ɗin da annabi ya ce buɗewa za a yi, to da abu ne zai sakwarkwace a hannuna, amma tun da karyawa za a yi to shahada za a yi mu. Har ya gane yaren annabi, har ya gane zancen abin da manzo Allah yake faɗa, sai ce to ni ma shahada za a yi min, ko daga inda aka yi min shahada musulunci fitina za ta danno masa. Ka ji fa maganar da aka yi, kuma ga yadda Umar ya fassara ta, saboda fahimta da saliƙarsa da jazbarsa a cikin annabi, da annabi ya faɗa suna idrakin me annabi yake nufi, ya gane. Hakan ko ya faru. Kai ka san fitina farko da aka yi kashe sai na Umaru, Abu Lu'lu'ata al-Majusi, wanda ya shigo cikin musulunci ya zo ya burma sai na Umaru wuƙa daidai tsakanin kirjinsa da cikinsa ta gefe, ya burma masa ita sai da hanjin cikin Umaru ya fito. Ya tashi ya fara kabbara sallah a masallaci, yake cewa shahidul mihrabi, ya fadda masa ya faɗi, sai na Umar jini da hanjinsa ya fito, yana wajhuni ila alqiblati fa wallahi la hazza fil islam liman tarakaha. Gashi ya suma ya farfado cewa ke ku kallar da ni alqibla in sallar asubahi ta mana, na rantse muku da Allah babu rabo a musulunci ga mutumin da ya bar sallah. Kai kana takama da bin Shehu Ibrahim ko Shehu Tijjani ko Sidi Abdul Qadir, kana wasa da sallah? Wanda yake bin wali ya fi kowa tsantsane a cikin sallah, kula suke da sallah. Wala mushe Ibrahim yana faɗa idza qumta min babil wudu'i murattila wa tazur min babil ruku'i mu'azzami laqad tuwiyat anka al masafata jaharatan wa salta ila al mahbubi kabbir wa azzimi. Ka tashi za ai ba abin da wa hal qutu ruhin kas salati, kana da wani abu da ya kai sallah, inji Shehu Ibrahim. Sai ka baka da wani abu da ya kai sallah, inji Umaru. Yace ku fuskantar da ni alƙibla in sallata. Shehu Tijjani ko cewa daga sharadin mu na ɗariƙar Tijjaniya, duk mutumin da ya karɓa sai ya sallah a cikin jama'a, kuma sai ya yi ta akan lokacinta, kuma sai ya yi ta kamar yadda manzon Allah ya yi. Sharaɗin ɗariƙar Tijjaniya ne wannan. Saboda haka sai na Umaru aka kashe shi. Daga an kashe sai na Umaru, ita ce fitinar da annabi ya ba da labari.
Daga nan aka zo aka kashe Sayyidina Usmanu, aka zo aka kashe Sayyidina Ali. Haka aka yi ta yi, ana kashe Sayyidina Usmanu sai ko Sayyidina Ali, ana kashe Sayyidina Ali sai magana Sayyidina Hassan ta taso, daga nan sai magana Sayyidina Husaini ta taso, sai kuma rigimar su Yazid da Damma aka ci gaba da gwamsawa da ita. Haka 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 musuluncin kuma har yau a cikin wannan fitina ake. To manzo Allah ne ya ba da labari. Shi yasa an ka duba Kitabul Fitani a Buhari, gaibiya ce tsababa da manzo Allah ya yi ta bayanin gaibu gaibu gaibu, abu kaza zai faru, abu kaza zai faru. Gaibiya ce annabi yake ba da labari. To manzo Allah ya ba da labari wal ahwa'i, da irin son zuciya na shugabanni da za a gani akan mulki. Ka duba dai irin su Yazid da fasikai, wani Imam Shafi yake cewa ɗan giya ne, kamar yadda muka faɗa, akan son mulki sun yarda su komai. Yace to shugabanni za su zamo akan buƙatar su ta mulki, sai ran mummuni ya salwanta, wanda ran mummuni ya fi Ka'aba girma a gurin Allah, in ji manzon Allah. Jinin mummuni a gurin Allah ya fi Ka'aba tsarki. Yace amma shugabanni dan a hawa san rai irin nasu sun kwamace su salwantar da rawukan al'umma saboda wata biyan buƙata ta siyasa, saboda wata biyan buƙata ta mulki, saboda wata biyan buƙata ta neman rayuwar duniya. Annabi ya faɗa, ka kalli zamaninka yanzu da kake ciki. Annabi ya faɗa tsakaninka da shugabanninka. Annabi ne ya faɗa za a yi hakan, ba ruwansu da maslaharka, maslahar su ce a gabansu, buƙatar su ce a gabansu, ba buƙatar ka ba, ba gyaruwarka ba, ba addininka ba, ba maslaharka ba, ba rayuwarka ba. To annabi ya ba da labarin zamanin al'umma musulmi zai zo a haka. Ah, to yanzu irin yadda ake faɗa kisa sayyidina Abubakar, kisa Sayyidina Umaru, kisa Sayyidina Umar bin Abdulaziz da ake kawowa a cikin khilafa, wanda Sayyidina Umar tun daga ran da ya zama khalifa, wato dogo ne da jiki da ƙarfi da faɗi, amma daga ran da aka naɗa Sayyidina Umar kafin ranar da zai wafati, in ya kamo wandonsa baya iya ɗaurawa a jikinsa. Ya mai sirance ya sire saboda tunanin al'umma, baya iya ci sai al'umma sun ci. Yawo yake da buhun hatsi a baya, gida gida da unguwa unguwa yana bayarwa. In an magana ya ce ni Allah zai tambaya haƙƙin al'ummar da ya bani riƙonta. Haka kai ma naka shugabannin suke? To annabi ya faɗa al'umma shugabannin za su sakwarkwace, san zuciyarsu shine jagorancinsu, ba wai maslahar al'umma ba. To annabi dama ya faɗa za a zo wannan ƙadamin, kuma yanzu gashi muna gani an zo a cikin wannan zamanin.
وسلوك سبيل من قبلهم.
Annabi sallama ya ce zamani zai zo al'ummata za su riƙa bin tafarkin waɗanda suka gabace su daga Yahudu da Nasara. Zamani zai zo jama'ata za su koma suna bin tsarin Yahudu da Nasara. A wani hadisi manzo Allah yake la tattabi anna subula ko sunana man kana qablakum, ko la tattabi anna subula man kana qablakum. Manzo Allah ya ce wallahi zamani zai zo za ku bi tafarkin waɗanda suka gabace ku, shibiran bi shibirin, kafa da kafa, wa zira'an bi zira'in, ɗani da ɗani. Fa wallahi law dalu hujra dabbin lattaba'tumuhu. Annabi ce wallahi Yahudawa da za su shiga ramin kurege ko damo, wallahi sai kun kutsa kun bi su. Ƙarshen abin da annabi yake nunawa, duk irin abin da suka aikata sai mun aikata shi. A mu yanzu ba da mu annabi yake ba. Ko biki za a yi a gidanka ba fa a yin bikinka na musulunci, nasu ake yi. Ka kalli yaran mu matasa, kaso 70 ɗinsu yau in wani ba Amerika ya yi aski, gobe ya zama fashin a gurin 'ya'yan musulmai. La tattabi anna subula man kana qablakum. Ka kalli wata arniya in ta sa ɓarkakkiyar riga tana jan ƙasa tana tafiya, za a yi biki ko wani abu, tsaraicinta ya fito, shike nan yanzu ya zamo ita ce abin koyi na 'ya'yan musulmai mata idan an zo za a yi bikinsu. Idan za a ɗaura maka aure, irin yadda muka sani da ran juma'a da an zako daga masallacin juma'a, Ranar Alhamis da yamma, ko wani abu kamancin haka, ko da azumi bayan an sha ruwa an yi sallar tarawihi. Haka da ake ɗaurin aure. Yanzu kana yadda a yi maka juma'ar fa da kyar ne fa ake yadda mutum yadda a ɗaura masa aure ran juma'a. Ai mutane ba za su zo ba, suna wajen harkokinsu. An koma ranar da Kirista suke ibadarsu, ranar muke tamu bikin mu ma. Ran da suke shagalinsu, ranar ce ranar shagalinmu. Kuma duk mun koma. Albashinmu da ake biya na aikin da muke yi na neman halaliya, sai aka koma da tsarinsu muke aiki. Rayuwar da muke kai na gine-ginen gidajenmu da tsare-tsarenmu, rayuwarsu muke ɗauka. ‘Ya'yayenmu tarbiyyar da muke musu, tarbiyyar da suka bayar ce, irin tasu ce. Wallahi ƙalli za ka samu a cikin wanda suke son ‘ya'yansu su koyi ilimin addinin musulunci, sun fi buƙatar su koyi ilimin zamani. Na rantse da kaɗaitar zatin Allah. Wallahi annabi da ya ce za mu bi su harfan bi harfin. Ka haifi ɗa sai kuma ka tura shi koyi yahudanci. Har da makarantar da cross ne ma, shugabannin makarantar arna ne, kuma sai an yi addu'a cross, an yi addu'a coci, amma dan buƙatar yaron ka yi ilimin duniya sai ka tura shi wajen su. Annabi ya ce za ku bi su kaf. Wani arne ka ga ka ɗansa makarantar addini? Dan Allah gaya mun, ƴaƴan ku nawa ne kuke kai Sabon Gari cikin arna suke karatu? Ka gaya mun arnan da suke kawo ƴaƴan cikin makarantunku. Me yasa haka? Su suna da tsari, sun yarda su tsaya inda kuke, sai dai ku bi su. Annabi ne ya faɗa, gaibu ce. Za ku bi su kafa da kafa, abin da suke so shi za a yi. Ko tsarin gudanar da mulkinmu, ai da tsarin yahudancin ake, ai ba da tsarin musulunci. Wanda aka ce su yi tsarin su na musulunci ma, su ma da me da dabaibayi. Yanzu ba cewa aka yi azumi a makarantunmu na arewacin Najeriya ko aka ce a yi hutu da azumi ba, amma waɗanda ba musulman ba suka ce ne ba su yadda ba. Don me za a yi wa musulmai haka? Ko ba wanda ya damu, duk musulmi kowa ya yi shiru. Sai mun koma wancan tsarin nasu mu ba. Annabi ne ya faɗa, wannan gaibu ce ta manzon Allah. Za mu bi su sawa kafa da kafa. Ka duba duk makarantunmu, duk tsare-tsarenmu, duk ƴaƴayenmu, duk mu'amalolinmu, duk harkokinmu akan wancan tsarin suke, ba tsarin addinin musulunci ba. Kan ka ga mutumin da ya shiga ta musulmi, ta musulunci irin ta manzon Allah, wallahi sai ka tona da yawa a cikin al'umma. To annabi ne ya ce za mu bi su kafa da kafa, tsaya da kafa, hannu da kafa, haka za mu dinga bibiyar su. Sadaka rasulullahi. To annabi ne ya faɗa za mu bi su dalla dalla kuma daki daki, haka za mu bi su. Annabi ya ce ko da za su kai ramin kurege, sai mun je mun shiga mun zaƙulo irin wannan ɗabi'ar tasu mun aikata ta a cikin mu.
وافتراقهم على 73 فرقة.
Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce da sannu al'umman nan tawa za ta rabu gida 73. Ai an sa al'umma manzo Allah a haɗa ki, a dunkule ake har manzon Allah ya bar duniya ana tare. Amma daga baya manzo Allah ya ce al'umma ta za ta rabu gida 73.
الناجية منها
73 nan manzo Allah ya ce ɗaya ce tak tak, ita ce firka wadda take ta tsira, amma duk ragowar manzo Allah ya ce suna wuta. In ka duba littafin Alfiraq duk ya kawo waɗannan firqa da manzo Allah ya faɗa bisa yadda ya ba da fassara. Duk da wasu malamai su ma sun faɗi firaq ɗin nan, domin su kansu mu'tazilawa sun kasu gida 20. Mu'tazilawa su kaɗai sun kasu gida 20. Shi'a ita kaɗai ta kasu gida 22. Shi'a ita kanta kaso kaso ce har guda 22. Sannan akwai murji'a sun kasu gida 5. Sannan akwai khawarij su kuma sun kasu gida 5, su ma khawarijawa. Sannan akwai najjariya su kuma sun kasu gida 4. Sannan akwai waɗanda ake ce musu mushabbaha, su ma sun kasu gida 4. Sannan akwai jabariya sun kasu gida 6. Sannan akwai waɗanda ake kira ƙadariya su kuma sun kasu gida 12. Sannan akwai Ahlus sunna.
Su kuwa su ne gida ɗaya. In ka haɗa shine zai baka kaso 73, kamar yadda wani malami ya fitar da su kenan. Waɗannan su ne firaqul islamiyya, amma dukkanin su batattu ne sai wanda yake kan ahlus sunna. Su kuma ahlus sunna ɗin nan sun kasu gida biyu. Ahlus sunna, duk wanda ka yana da'awa da ahlus sunna, to ɗayan biyun nan ne, wato ko ash'ariyawa ko maturidiyawa. Su kenan aqidatu ahlus sunna wal jama'a. Aqidatu ahlus sunna wal jama'a ita ce ash'ariya ko maturidiyya. In baya cikin ash'ariya, baya cikin maturidiyya, to yana ɗaya daga cikin firak ɗin nan, musamman mu'tazilawa ko khawarijawa. Amma wallahi daga nan zuwa baɗi, astaghfirullah, wataƙila daga nan zuwa baɗi za ku ji sun ɗauko magana ash'ariyawa cewa ba ahlus sunna ba ne. Muna nan da ku, daga nan zuwa baɗi za a ɗauko magana cewa ash'ariyawa da maturidiyawa ba ahlus sunna ba ne, yan bid'a ne, saboda ba sa cikin su, ba a cikin wannan firƙar suke ba. Alfirqatul najiya da annabi ya faɗa ita ce aqidatul ash'ariyya da aqida maturidiyya, su ne ahlus sunna wal jama'a. Amma duk wanda ya ce ahlus sunna ne baya cikin ash'ariyawa, baya cikin baya cikin maturidiyawa, to wallahi ko dai mu'tazili ko khawariji, wannan ko yana cikin firaqud dalla, yana cikin firaqud dalla. Amma ina tabbatar muku daga nan zuwa baɗi za a fito da da'awar ash'ariyancin ma ba ahlus sunna ba ne ba. Kuma za mu gani in ma ba a yi baɗi ba dai za ku ji cewa ana cewa ash'ariyawa ba ahlus sunna ba ne, yan bid'a ne. Ash'ari ko maturidiyawa ba ahlus sunna ba ne, yan bid'a ne. Me yasa? Saboda kurum ba a cikin tsagin su suke ba. To kaga addini ya zama wasa. Dan mutum ya saba da kai a aqida ko ya saba da kai ta fuskar fahimta, to bai kamata ka wawaitar da shi ba, bai kamata ka fassakantar da shi ko ka mai da shi kafiri ba. Abin da aka sani a addini a ilimance shine ka faɗi gaskiya, ko da ta saba da yadda kake kai, wani ra'ayinka ne da ba za ka iya sauka daga kai ba, shikenan wannan babu wanda ya sai tirsasa maka. Amma abu na haƙiƙa in ya tabbata, to ai babu wata dabara da za ka yi mutane ka ce wannan abun ba haka yake ba, domin ilimi ya tabbatar da shi. Yanzu misali a Khatibul Bagadadi, Khatibul Bagadadi yana magana, Al-Imam Khatibul Bagadadi yana magana akan malaman hadisi waɗanda suke sun san ilimin hadisi, sun masa shaida da cewa malamin hadisi ne kuma malamin fiqh ne. Amma yau wani saboda Khatibul Bagadadi yayi magana akan mutawatiri da ahadi, qat'i subuti da dhilli subuti, yana magana akan cewa Khatibul Bagadadi ma ba ma malamin hadisi ba ne, kutsowa ya a cikin ilimin hadisi. Wanda malaman hadisi suke ne summal khatibu ne marja'ur rijali man ba'dahu alayhi ne kal iyali. Duk wanda ya zo daga bayan Khatibul Bagadadi yayi magana ta ilimin hadisi, yayi magana zance a ilimin hadisi bayan Khatibul Bagadadi, wallahi sai da ya ɗiba a ƙwaryar Khatibul Bagadadi, in ji malaman hadisi fa, malaman musulunci. Duk wanda ya zo hattanta na Ibn Salahi, hatta Ibn Salahi sai da ya dawo ya ɗiba a ƙwaryar Khatibul Bagadadi. Amma yau wani wai shi ke cewa Khatibul Bagadadi wai bai fahimci ma'anar mutawatiri ba, domin babu shi a zamanin Buhari, babu shi a zamanin Muslim, babu shi a zamanin su Imamu Maliku. Wannan jahilci ne karara, ba magana ce ta ilimi ba. Khatibul Bagadadi sanda yayi wafati ba shekara ta 460 ne da uku da hijira annabi, tun a wannan karnin shekara ta 460 da wani abu, da 61, amin, 461 Khatibul Bagadadi yayi wafati. Shi ne yayi littafin Alkifaya fi ilmin ruwaya. Ko malamai suke masa take da cewa Khatibul Bagadadi ɗin nan da ake magana yana da littafi Al-Faqih wal Mutafaqih.
Yanzu mutumin da Imamu Zahabi yake kaddara shi, shine yau wani zai ce masa wai bai ma fahimci ilimin hadisi ba, saboda kawai yana da yadda da maganar mutawatiri da ahadi, saboda son zuciya, ko ba a sani ba ne. Imamu Zahabi yana fara akan Khatibul Baghdadi, yana cewa faqad wa kana al-Khatib ko wa kana al-Baghdadi mutafawwiqan fi jami'i ahli asrihi fi hadha sha'ani. Zahabi ne yake masa wannan taken, ya ce a zamanin sa karni na biyar ɗin nan ya fifici duk malamin da ka sani na duniya na ilimin hadisi. Khatibul Baghdadi ya tsara shi, in ji Imamu Zahabi. Yace ya tsara shi ilimin hadisi a wannan karnin. Yace faqad sahaha wa allala wa jarraha wa addala wa sawwaba wa sharraha, in ji Imamu Zahabi. Yace shi kadai ne malamin da yake iya ingantawa, yake iya raunanawa, shi yake adaltawa, shi yake raunanawa, shi yake iya yin jarhi, yayi suka a cikin malamin hadisi. Amma yau wani wai shi ne zai ce wai Khatibul Baghdadi sai yayi magana akan mutawatiri ya fitar da shi tun a wannan karnin, wai ka ce wai bai fahimci ilimin hadisi ba, ko dai kai ne jahili da baka san ilimin hadisin ba. Taɓawa ce kawai, saboda ya hadisi ahadi yana daga hadisan da suka taɓa wata alfarma ta wadda ta ginu akan aƙidarka, ba ka so a taɓa wannan magana? Wannan ba adalci ba ne ba, ko ba ilimi ba, amana bace ta ilimi. Wallahi ba ma so mu magana akan mu abin da aka san mu kawai kariya ga janabin manzon Allah. Amma irin wannan zancen mu ba maganar mu bace ba. A bar mutane su yi ilimi su fahimci addinin su. Imamu Ibn Hajar al-Asqalani, Allah ya ƙare da a gare shi, yayi bayani sosai akan Sahihul Bukhari, wanda ana ganin babu wani littafi da aka yi masa sharhi, aka yi wa Bukhari sharhi kamar Fathul Bari. To a Fathul Bari da yake sharhin Bukhari yayi magana akan mu'allaqat na Buhari. Ai Ibn Hajar da kansa yayi magana akan mu'allaqat na Buhari, yana faɗa cewa duk hadisin da Imam Bukhari ya kawo shi mu'allaki, duk hadisin da Buhari ya kawo shi mu'allaki, idan Buhari ya kawo hadisin, wannan magana nake da ɗaliban ilimin hadisi, wanda bai da hannu a ciki, da Allah bana buƙatar ya ce komai. Wanda yake wato ya kawo hadisi mu'allaki bisigatul jazmi, ya ce fa huwa sahihun. Shi hadisi mu'allaki Iraki ya faɗa mana shi a alfiyarsa, wa in awwalul isnad huzib ma asigatul jazmi fa ta'liqan urif. Da hadisin da yake ya zo da wannan, to shi ake cewa mu'allaki. To Buhari yana da mu'allaqat da yawa wanda ya ma fi Muslim kawo mu'allaqat, wanda wasu da yawa suka ce ma tsarin Muslim ya fi tsarin Buhari, amma Buhari ya fi Muslim inganci saboda irin waɗannan mu'allaqat ɗin da Buhari yake kawa. Domin yana iya kawo wato mu'allaq hadisi in ya kashi da sigar jazami, kamar ya ce wato qala bi sigati ismul lil bina'i lil ma'lumi, ya kawo shi da siga ta ma'lum cewa qala da sigati ma'lum, siga ta fi'ili ma'lumi cewa qala ko ja'a. Iraqiya Ibn Hajarin ya ce wannan hadisi ne ingantacce kawai, duk da ya kawo shi mu'allaki to hadisi ne ingantacce. Amma wa in ata bi sigati tamridi, in ya zo da shi da siga ta tamridi, kamar Buhari ya ce wayarwa ko wakila ko waniya, in ya kawo da wannan, Ibn Hajar al-Asqalani sai ya ce la yuqalu sahihan wa la yunafi sahihan. Yace ba za mu ce ingantacce ba ne, ba kuma za mu ce ba ingantacce ba ne. Sai yayi shiru. Ibn Kathir da yake magana akai, wanda shi ma daga baya in ka duba at-ta'liq, in ka duba ta'liqut ta'liq na shi Ibn Hajar din, yayi littafi ta'liqut ta'liq da yawan waɗannan mu'allaqatul Buhari din ya sharhi. In kana da shi ka duba, in baka da shi ka duba farkon Muqaddima da yayi a cikin Fathul Bari inda yake bayani akan mu'allaqat na Buhari ɗin nan. Sai daga ƙarshe da ya ce to dukkan hadisin da Buhari ya kawo shi a sigatu tamridi fa huwa da'ifun. In ji Ibn Hajar al-Asqalani. Bayan a baya Daruqutni ya faɗa akwai hadisi 260 a cikin Buhari da Muslim wanda duk raunana ne. In ji Daruqutni. Wanda a Muslim ya ce akwai guda 100, a Buhari akwai kusan guda 90. Daga ciki akwai hadisin iyayen manzon Allah. Kai Ibn Ammar ash-Shahid, Ibn Ammar Shahid, Imam al-Jarudi, littafi yayi Ilalul Ahadith Sahih, Ilal Ahadith Sahih Muslim, Ilal Ahadith Sahih Muslim. Jarudi sama da shekara 1000 aka yi shi, shekara ta 361 ya wafati, wata ruwa shekara ta 360. Imam al-Jarudi a wannan karnin yayi har yayi littafi sai da ya ware wasu hadisai kusan guda 33 a Muslim, ya ce wa'annan duk raunana ne. To yanzu ne wa yake so ya cire mutane da zato? Ai mu muka fi sanin ma meye Buhari meye Muslim. Naƙaltar su muka yi daga bango zuwa bango, kuma da ijazar su aka ba mu wallahi. Mun karanta ba ɗaya ba, mun karanta ba biyu ba, da ijaza. Saboda malamai tuni sun yi magana akai. Ibn Hajar da ya zo duk yayi bayani akan wayannan mu'allaqat din, yayi bayani akan hadisan Daraqutni da yake cewa ba ingantattu ba ne ko ba su kai matsayin inganci ba, ya kawo hujja har yi bayanin dalilin takrarul Bukhari. Wannan kaga Buhari ya kawo hadisi a nan, shi yasa da yawa Buhari yake mushkil a wajen ɗalibai, ba kowa yake iya gane Buhari ba. Saboda zai iya kawo hadisin alwala sai ya gan shi a babin zakka. Hadisin alwala ne amma sai ya gan shi a babin zakka. Me yasa Buhari yake haka? Saboda magana ce ta malamai, magana ce ta ilimi, babu wata magana cewa wai ana zatar da mutane cewa hadisan nan ba su inganta ba. A'a, ba wai ba su inganta ba ne. Malaman hadisi suna kallon isnadin hadisin, ba wai matanin suke kalla ba. Suna wa hadisi hukunci ne ta fuskar isnadi. Yanzu al-Imam Shafi'i a littafin Risala shafi na 453 zuwa shafi na 455 yana cewa inna hadisal ahadi yufidul ilma dhanna. Imam Shafi'i ya ce duk hadisi ahadi yana fa'idantar da ilmin dhanni, az-zannu rajih, inji Imam Shafi'i. Shekara ta 204 Imam Shafi'i ya bar duniya, yau shekara 1200 yana magana akan maganar hadisin dhanni. Kai kana cewa wai kirkira aka sa a cikin ilimin hadisi. Imam Shafi'i ne ke faɗa wannan magana. Magana ce ta ilimi. Imam Shafi'i ya faɗa, Ibn Salah a muqaddimarsa an ya kawo shafi na 28 yana cewa al-hadisu tawatir ko hadisul mutawatir yufidu al-ilm al-qat'i. Abinda ake magana yufidu al-ilm al-qat'i. Sannan ya ce wa hadisul ahadi yufidu zanna. Ibn Salah, hadisi ahadi yana fa'idantar da zannun rajih. Imam Nawawi a sharhin da yawa Muslim, a farkon sharhin da yawa Muslim ya kawo cewa inna hadis al-ahadi ma'munun bihi fil fiqh lakinnahu la yufidu al-qata', la yufidu al-qata', inji Imam Muslim. Nawawi yake faɗa a sharhin da yawa Muslim. Sannan ka ɗauko Ibn Hajar al-Asqalani wanda yawa Buharin nan sharhi, ya magana akan Buhari a littafinsa Nuzhatun Nazar fi Tawdihi Nukhbatul Fikr. Ai ya kawo magana shi ma hadisi ahadi, ya ce inna hadisal ahadi yufidu zanna, hadisal ahad yufidu zanna. Yaya malamai suna faɗar abu kuna cewa babu? Yaya gashi a littattafan malaman hadisi ko kuna cewa ƙarya ne ƙirƙira akai? Ku ji tsoron Allah. Imam Suyuti a Tadribin Rawi, gashi nan abu ne sananne, gashi nan a fili, ya kawo wannan matsalar, ya ce wafaqa jamhurul ulama'i, kaji lafazin, wafaqa jamhurul ulama'i fi anna hadisal ahadi yufidu zan, amma wai yu'malu bihi.
Imam Suyuti abin da yake faɗa kenan. Amma yau ana da'awa ana ta cece ku ce kan cewa wai hadisi ahadi ba haka ba ne maganar da aka faɗa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, professor hadisi gaskiya a cikin wannan mas'alar. Magana ce ta ilimi ake yi, kuma ga malaman da suka goya baya kaɗan ne daga ciki, ga guda biyar, ba wanda yake tantama a cikin ilimin cewa malaman hadisi ne wa'annan. Suna magana kan yafidul ilma dhann hadisi ahadi. Saboda haka magana ta ilimi a bawa malamai, magana ce ta ilimi wanda malamai na faɗa a baya dama qutilat bahasan, an gama kashe wannan maganar a matsayi. Muna ɗaukar hadisin Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim asahhul kutubi, ba littafin hadisi kamar su, asahhul kutubi, muna nan akan wannan. Amma fa ba Qur'ani ba ne Buhari, ba Muslim ba Qur'ani ba ne. Yiwuwar a samu wani abu wanda za a ce akwai magana a kansa, wanda da yawa daga malamai sun ba da amsa akan irin wannan. Wannan an duba hadisai kusan guda 30 da wani abu, hatta Ibnu Hajar din sai da ya magana ya ce waɗannan hadisan ba za mu magana akan su ba, ko yake cewa magana ce kawai za a yi hukunci da ci, an ya ga ƙofar a buɗe cewa akwai magana akai. To ya ilahi, sai ka ce wai ana zatar da mutane, ba zatarwa ba ne, mu muka fi cancantar magana akan ilimin hadisin manzon Allah. Saboda haka magana ce ta ilimi, kuma a ji tsoron Allah a faɗi gaskiya. Dan abu ya saba da aƙida ko da ra'ayinka, to bai kamata ka dage a kansa ba. Magana ce ta ilimi, gaskiya ne, malamai sun faɗa kuma akwai ta, shikenan. Yufidu zannar rajih da hadisi ko mun faɗa, ko ne ya zama to ma'amulin bihi ko gairu ma'amulin bihi, ko ya zama maqbuli ko ya zama mardudi, shikenan magana ta ƙare. Allah ya ba mu fahimta. To da do Allah jama'a a tsaya sosai a fahimci addini, kuma a ɗora mutane akan abin da zai amfane su. Mu dai buƙatar mu kawai a ji ana son manzon Allah, abu manzon Allah, a kyautata alaƙa tsakanin Allah da bawa, sannan bawa ya sa annabi a zuciyarsa, ya sa annabi shine fitilar rayuwarsa, ya ɗauki manzon Allah sallama shine alƙiblarsa. Mu shine buƙatar mu kawai. Babu da wani abu, ba dalilin da za mu yi wata magana akan wani ba mu ma saba ba, amma tun da an sauka daga layin ilimi, to ya kamata a dawo da mutane ga abin da hakika ta ilimi ta tabbatar. Wannan amana ce kuma. Man su'ila an ilmi wa katamahu, ko manzo Allah ya faɗa, wanda aka tambaye shi akan matsala ta ilimi ya sani ya ki faɗa, to zai ja wannan ilimin zuwa wuta. Mun faɗa ne ba dan mai da martani ga wani ba, mun faɗa ne dan abin da yake hakika ce ilmiya kawai. Saboda shekara 1200 ake wannan bayin, ko 1100 ake wannan babu. Saboda ba magana ce sabuwa ba, ko ba kirkirar ta ake ba, matsala ce ta malamai. Sauko ka shigo ilimin hadisin ka ci, shikenan. Allah ya ba mu fahimta. To haka wannan manzo Allah ya faɗa dai cewa ma ana alaihi wa sahabi, abin da nake kai alfirqatul najiya ita ce wadda manzo Allah yake kai da shi da sahabbansa. Allah ya ba mu albarkan manzo Allah, Allah ya ƙara mana ganin girman manzon Allah, Allah ya daɗe mu da san annabi, Allah ya cika zuciyar mu da soyayyar manzon Allah, Allah ya mana baiwa da ganin annabi, Allah ya mana baiwa da ziyarar annabi, Allah ya mana baiwa da san annabi, Allah ya mana baiwa da ganin manzon Allah. Allah ya amintar da mu, Allah ya riko da hannayenmu, Allah ya ni'imta mu saboda alfarman manzon Allah, Allah ya riko da hannayenmu saboda albarkar annabi, Allah ya karɓi ibadodinmu saboda albarkar annabi, Allah ya shiryi al'ummar nan tamu saboda albarkar annabi, Allah ya dora mu akan tafarkin manzon Allah, Allah ya amintar da mu, ya saka magabatan mu da alkhairi, Allah ya saka magabatan mu da alkhairi, Allah ya saka magabatan mu da alkhairi. Allahumma salli ala.